Fitilar Dare.
Kashi na shida.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare. Fitilar dare, fitilar dare mai kora duhu sarayya, fitilar dare mai kora baki kwarayya, fitilar dare mai sanya ido ganin komai.
A gaskiya wannan mutumin ba wallahi wallahi bai da mutunci akan kuɗi ba, shi zai iya yin komai ba.
Kaga, kwantar da hankalinka, tunda shi wannan bashi kowa ya riga ya san an ci bashin nan. Ba na son abin da zai janyo hatsaniya, dan ka san duk abin da yake kan shi nawa ya fi nashi. Ba na son ai abin da zai janyo allura ta ta motsa, zan iya hargitsa garin nan gabaki ɗaya. Wannan shine dalili.
Assalamu alaikum.
Yawwa, a'a Alhaji.
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya.
Alhamdulillah Alhaji.
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Yawwa.
To yanzu maganar bashin nan ne.
Na'am.
Na yaron nan da ya ci.
Eh, lokaci ya na biya.
Tunda an ɗau alkawari muka ce bara mu zo mu biya wannan bashi.
Na'am, gaskiya.
Yawwa, to shine dalilin zuwan mu.
To sannun ku da zuwa.
Yawwa, to masha Allah.
Yawwa.
Yawwa, yawwa. Ah, muga kuɗin nan? Yawwa, ba na sunan. To ka gansu ko? Yawwa, to wannan kuɗi ka gansu yadda suke jimla haka.
Eh.
Amma bari in baka su ka ƙirga. Bismillah.
A'a, faɗi za ka yi nawa ka zo da su.
A'a.
Nawa ne? 100,000 ne. Ka faɗa mai kawai mana.
To, dama dai kuɗin nan nawa nawa ne gaba ɗaya?
Naira 140,000 zai kawo.
To, gashi dai abin da Allah ya sa muka samu mun yi ƙoƙari naira 100,000 ne ka gansu. Yawwa. Ka gansu.
Gaskiya ba zan karɓa ba. Shi ya sani naira 140,000 zai kawo mu.
A'a Alhaji, Alhaji wanda yake bin ka bashi na 140,000 ya kawo 100,000 ai yayi ƙoƙari kuma ya kamata a duba wannan.
Gaskiya ba zan karɓa ba.
Shin wai ban da rashin adalci ma irin na Alhaji yaya? Takin nan fa shi ya bani shi. Ya fa bani shi ya canja ya juya.
To wai Alhaji, Wai ina zuwa.
Rashin adalci ko lokacin da ka zo ka ce mun kana so.
Yi min shiru. Saurara, wai Alhaji, ina so in tambaye ka. Wai bashin nan kuɗi ka ɗauka ka ba yaron nan ne?
Ba kuɗi ya bani ba, taki ya bani.
Ba fa kuɗi ka ba wa yaron nan ba, taki ka bashi, kuma takin nan ma bai zo hannun shi ba.
20,000 ya zo ya karɓa daga hannuna.
To ai takin ko a hannunsa bai zo ba.
Eh.
Ka ɗauki bashin nan, takin nan ka juyar da shi ya koma ka karya shi, ka ɗauki kuɗi ka bashi.
Amma ai sai da yadda shi ko?
Duk da haka.
Kuma an yi rubutu, a rubutu aka yi.
Haka ne.
Haka ni ba zan karɓi naira 100,000 ba.
Yanzu ba za ka karɓa ba?
Ba zan karɓa ba.
To tun da ka ce ba za ka karɓa ba.
Eh.
Shikenan mu yanzu za mu koma. Duk kuma abin da ya biyo baya in ma kuɗin nan baka same su ba to kai ne ka jawo.
To shikenan na ɗauka ba ku.
Ni Alhaji abin da ya sa ba na son hargitsi ne. Dalili shine ni da kake gani ba na son zuciyata ko yaya ta ɓaci. Domin in zuciyata ta ɓaci ina tabbatar maka da cewa guguwa ce za ta sako garin nan. Ba na son riƙa tuna aikin soja ko kaɗan.
Lalle baka san ko ni wane ne a garin nan ba.
Saboda haka- Kai dai a bar magana kawai.
Ya.
Dan haka kai Zo mu tafi, je ka, zo mu tafi.
Mu tafi.
Ka je duk abin da za ka yi. In mun cinye kuɗin ma ba abin da za ka yi. Zo mu tafi kai. Mu je, mu je.
Ku tafi ba komai. Eh, tsohuwa allurar sojan ka ta motsa a kaina za ka zo ka karar da ita ko? Ku tafi. Ina nan ina sauraron ku duk abin da zai faru ya zo ya faru.
To, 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 a mai da hankali mana, yawwa, yawwa. Ya ne kake yawwa, aha, sai ka ja, yawwa, aha. Yawwa. Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. A ƙara su ajiya, sannu da zuwa. Yawwa, sannu ajiya.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya karatu?
A karatu sai godiya.
Na zo gurin yaran nan ne da aka kawo su kwanan nan.
Aho, Musa?
Eh, ani maman su ce.
Ah, Allah sarki hajiya, to san da zuwa iya abun nan. Da Ahmadu ko eh to alhamdulillah.
Ai sunan babana gare shi.
Allah sarki kware ko babba abu.
Allah
Ahmadu.
Na'am malam. Mama san da zuwa.
To bari na bakku da ita, ni zan je na ƙarasa
To malam.
Mama, san da zuwa.
Mai sunan baba?
Ina wuni, na ji daɗi da na ganki.
Lau, na gajiya.
Ya hanya?
Mai sunan baba, ya naga ka dawo haka ne wai?
Mama, ba komai ai, hanyar karatun ne ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu komai, mama.
Ya ka lalace haka ne?
Ba komai mama, haƙuri ne.
Ni dai da na sani, da na sani karatun nan ba a zo ba.
Ki daina faɗin haka mama, kin ga sai kallon mu suke yi.
Mai sunan baba?
Na'am mama.
Sau nawa kuke cin abinci a rana?
Ai sau wajen biyar muke cin abinci mama.
Kai.
Sau wajen biyar muke cin abinci.
To da yaushe da yaushe kuke ci?
In muka tashi da safe za mu je mu ɗanyo kalace haka. In muka ci sannan har tsaki tsaki ma in mun gama karatun safe sannan mu je mu yo itace. Da rana mu ci kafin mu shiga karatun yamma ma sai mun ci. Sannan in mun ƙara dawowa da azahar matan malam ma tana ƙara bamu.
To yanzu ina Musan?
Bai dawo daga bara ba.
Bara. Kai.
Dan Allah mama ki daina kuka, ba na so ki ringa kuka.
Ni dai da na san haka ne, da na san
Ki daina faɗin haka mama. Ni ma zan yi kukan nan mama.
Ina Ashiru?
Na'am, ya gani.
Kana ji na?
Eh.
Ashiru, wai me yasa kake ta shiga cikin rigingimu na bashi irin wannan? Menene ya haɗa ka kuma da bashi a gurin sarkin fawa?
To gaskiya dai yaya, kamar yadda ka sani ni ba bashi na ci nashi ba. Ba kuma kuɗin sa na zo na cinye ba dalili dalili ba.
Na'am.
Yadda dai ka san ni dai a daɗin nan dai ka tafi ka bar ni dai na wannan kasuwanci nawa na sana'ar dabbobi, ka san ina siya ƙananan dabbobi na kan saro su in shigo da su ni ma in samu nawa.
Na sani.
To da muka je kasuwa kuma sai Allah ya sa kuɗi suka yanke mu, sai na nemi kuɗi daga wajen shi na ɗan ƙara a kai sai na samo abin da zan taho. Ni kuma da na siyo sai na bar shi a wajen 'yan kamasho. Da na bawa ɗan kamasho sai ya ɗauro wannan awaki a cikin motar shanu. Shanu kuma suka tattake wasu daga cikinsu suka mutu. To ka ji fa yadda kuɗi ya sha ruwa suka ɓata.
Subhan abin da ya sa Ashiru kake gani ina tsayawa tsayin daka akan al'amuranka. Ba na son abin da zai janyo wata matsala a taɓa ka. Ba zan iya haƙura ba.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka sani, ka san idan har raina ya ɓaci a garin nan sai dai abin da Allah ya yi.
Gaskiya ne.
To yanzu tunda an samu wannan matsala, abin da nake so da kai a cikin 'yan mariƙen da kake da su ya zama wajibi ka kama guda ɗaya ka siyar domin ka biya shi bashin shi.
Maraƙin yaya?
Ƙwarai da gaske, ni kuma ka ƙyale ni da bashin gurin Alhaji Bawa. Ni na san yadda zan yi da shi. Abin da ya kamata kenan. Amma dan Allah ina son in ja hankalinka. Ka tsaye da hankalinka, buge-bugen nan ba zai sa ka yi arziki ba. Don haka ka yi haƙuri, duk ciye-ciyen bashi da kake yi ba naka bane ba. Ka fahimta ko kana ji na ai?
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan yaya.
To shikenan, da Allah a kiyaye gaba.
Ba dai.
To a kiyaye. A dai kiyaye kakka mun wata magana.
To shikenan.
Kawai a kiyaye. Tashi ka je.
To shikenan, sai an jima.
Yawwa, jika.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Salama ce a gida?
Wallahi ni ce.
Sannu da zuwa.
Ya gida, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
To ya kwana biyu?
Lafiya lau Salami.
To madalla.
Lafiya dai Salama, naga fuskar ki haka?
Ina fa lafiya.
To.
Makarantar su baba na je. Na je wai in gano yaran nan. Amma ina zuwa. Kin ga yadda na ga babana? Yunwa ta kama shi dai ya mutse ba abincin kirki kasa ina duk ya ga ya ga.
Makarantar su Musa kenan.
Ai ba ma ga Musan ba ma ni tukunna. Baban dai na gani, amma ganda ne masa din hankana tashi har kuka na yi. Ne da na sanin ba kai shi makarantar nan ba. Ke kin ga yadda na gansu?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yunwa ta kama shi, ya wani ya gargaye da shi ya rami ya zama wani iri kayan jikinsa ba za ki siya kwabo ba.
Shi mai sunan baban?
Shi?
To Musan ma haka yake ai.
To ai ban ma ga Musan ba.
Shi yasa na dage kar a kai min ɗana wannan makarantar, kar a kai min shi, kar a kai shi, na san me zai faru.
A to.
Yanzu aka kika je kika tarar da su.
To ya za haka ne zai same su.
To wallahi tallahi bara baban Musan ya dawo. Ba ni ba za a min irin abin da aka yi miki ba.
Kai,
Wallahi sai an mun kwatancen makarantar nan naje na ɗauko ɗana. Ya za a kai yaro haka kurin yadda gatansa ya zama lalatacce?
In kin je kya ga yanda suke.
Yaro ya je ya koyo shaye-shaye da sace-sace?
A to. Ni in na san haka ne ko? In na san haka ne, ban taɓa yadda aka yaron nan makarantar nan ba.
In ke kina da haƙuri ni ban da shi. Wallahi bara baban Musan ya dawo.
To, shike ni zan tafi, zan koma.
Za ki tafi?
Zan tafi.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Dan Allah ki gaida gida.
Yawwa, da na ce bari in zo in same ki in gaya miki ne.
To, na gode.
Yawwa, sai an jima.
Na gode, na gode. Taɓija. Lallai. Wallahi da sake. Dama sai da nace kar a kai min yaro makarantar allo, na san abin da zai faru, yaro ya koyo shaye-shaye, ya koyo sace-sace, ba a kula da su. Ya tashi ya ɗauka ya kai shi, wallahi sai ya zo ya ɗauko min ɗana. Ba zai yiwu ba. Haka kurin, ai kowa ma yana da haƙƙi, amma a dinga tauye wa mutum haƙƙi akan me to?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Ah, wannan wani irin abu ne? Ai ta sallama, ai ta sallama, sai ka ce ba gidan musulmai ba.
To ban amsa ba?
To. Da tsiwa haka kuma?
Na yi.
Subhanal igiya aurenki lahira. Ki ji tsoron Allah, wannan zaman ibada ne kike yi ba zaman bariki muke ba. Kin wani zauna kin takure a waje ɗaya.
Ya ba zan takure ba, ka ji raba ni da farin ciki na, ya ba zan takure ba. Nayi kaga kai min da almajiranci, ka ɗauke shi ka kai shi almajiranci. Yana can yana kwana a cikin bola da cikin ƙazanta da kuɗin cizo da kwarkwata, kai kana nan kana kwanciya akan katifa.
Ya hayyu ya qayyum. Hasbunallahu.
Ka dawo min da ɗana. Kawai in kana son kwanciyar hankali ka je ka ɗauko min ɗana.
Dan Allah dakata. Wai ke me isa kullum kike dawo da bara bana? Yaron nan kwanan shi nawa ne a almajiranci?
Dan Allah saurara, ni ban ce ka min wa'azi ko ka min nasiha ba. Kawai ka dawo min da ɗana. Yawwa.
Haba dan Allah, ki dinga da bara bana?
Ni kawai ka
Yaron nan fa ilimi ya tafi nema fa. Dan Allah dan Annabi ki daina ku. Ina za ki ne? Ina za ki ne? A'a ki tsaya da Allah. Ina za ki? A ba inda dan Allah ki. Larai, Larai, Larai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka Larai? Larai ba za ki dawo ba?
Kamar ƙarin buga gida nake ji.
Bugun
Waye?
Ni ce Larai.
To. Ha. Larai kuma me ya haka? Me ya faru?
Ni wallahi sai an damun da ɗana.
To, subhanallah. To yanzu Larai cikin daren nan kika zo min? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, tsaya dai. Tsaya dan Allah ki shiru. Na san wacce ta je ta baki wannan labarin. Kuma ita da ta je ta gano ɗan nata a cikin wani hali ta gan shi.
A'a, to mai gida, ai ka san dai ban ɓoye maka ba. Na ji na gano halin da yake ciki mana, ai ba zan ɓoye maka ba.
Na ji baki ɓoye min ba, amma meye na zuwa ki gaya mata? Kuma da kika je kika gano shi, a cikin wani hali kika gan shi? Babu ishirwa, babu yunwa. Eh? Kuma shikenan sai ki je ki kama ita ɗan nata ɗan gwal ne? Ba tare suka je ba?
Ai an ban labarin da yake halin da yake ciki.
To.
Me ya fi lalacewa yaro da gatansa shi kaɗai fa na haifa fa aka raba ni da shi aka kai shi fa wannan almajiran.
To shi kaɗai aka raba ki da shi. Ita da ta je ta gano su. Ai nan ta zo tana shi min albarka. Sai ke kawai dan ta kin ji labarin abin da ba haka yake ba. To tsaya Larai. Dan Allah, dan annabi. Yanzu kamar ki ɗa ɗaya Allah ya baki ilimi fa ya tafi nema ba wani abu ya tafi ba. Kuma shi duniyan nan da ke ganin ta ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. To yanzu ke yanzu me kike so a ciki?
Ni kawai a damun da ɗana.
Ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki. Lokacin da ya zo kika fara min Allah ya min albarka. Allah ya wa ubansa albarka ya sun samo ilimi yara tarbiyya ta ratsa su. Sai kuma sai ka ji Larai ana cewa oh, Allah sarki ɗana yanzu da kai ne haka. Ba sai haka za ka zama ba. Sannu.
Haka ne to shikenan kin san wani abu? Mu yi haƙuri kin ji ko? Mu taya su da addu'a. Allah Ubangiji ba su ilimi mai amfani.
Shikenan.
Mu bi su da addu'a kin ji ko?
Ki haƙuri.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri. Koma gidan mijinki dan Allah. Haba. Gaskiya Salame irin tsogume tsogume naku na mata. Ba kowane abu ake zuwa a gaya wa uwar yaro ba. Yanzu ba dan Allah ya sa na ba ta haƙuri ba.
Da shi kenan kin tasku kenan. Ta koma can ba daɗi, shi yaron kuma ya riƙa jin mafarken warken banza da wabi.
Allah mai gida, halin da yanzu sami yaran nan ne, shi yanzu suka ban ji daɗi ba. Hankali na yi bala'in tashi.
Su da suka so ma ciki suka zo almajirancin ma cikin daɗi, mu ya muka yi?
Haka ne.
Kwana 2 muke mu ci ba. Ba ruwa, ga dukan ruwan sama. Eh? Cikin duhun damana za ka je kai bara. In ka samu labasa, in baka samu ba ka buga kwananka, ka tari ruwan sama ka sha ka gode wa Allah. Ai alhamdulillah.
Allah albarkace su.
Yawwa, yawwa, yawwa. Dan salama salama.
Ka ganga ko dan kaga ba kowa ba yara yanzu kusa da mu ko?
Kuma ai.
Shikenan.
Fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare, ga fitilar dare, fitilar dare.
A nan wannan shiri zai daga aya, sai 'yan wasan da kuka ji muryoyinsu daga Fasaha Media Concept Limited. Marubucin wannan labari, Mahmud Ai Ibrahim, tsara labari, Habibu Yaro Haruna, Sulaiman Abubakar, sai Ahmad M. Abdulkadir. Lura da tsarin labari, Bala Muhammad, ɗaukar sauti, Mustapha Adam Jeti, tace sauti, Khalid Yushau Khalid Cigari, kiɗan taushi, Musa M. Nagudu, ɗaukar nauyi, Darul Andalus Center. Shiryawa, Naja'atu Bello Jibril, umarni, Mahmud Ai Ibrahim. Za ku iya turo sakonnin ƙorafi ko jinjina ko shawara zuwa lambar mu kamar haka: 08026475588, ko ta lambar mu ta WhatsApp 07030288318. Za kuma ku iya sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na ilmantarwa ko ku turo saƙonni a shafinmu na Facebook mai suna Darul Andalus Center.
Gani ba magana ta ilimi ba za a yi jinkiri ba, aikin nutsuwa ake ba na rago.